Masarautar Kanzab. Salima ce tsaye da Ummu Aiman tana sauraron abin da take faɗa mata. Ajiyar zuciya mai ƙarfi ta sauke kafin ta juya ta ga babu kowa a wajen. Cikin ƙasa da murya cike kuma da damuwa ta ce, "Ummu Aiman, yanzu wa kike tunanin zai ba wa King Tunde Muhammad Jalal garin Maris da ƙona jiki? Wato dalilin da ya sanya aka tura Abu Malik kenan, saboda an san zai iya gane gaskiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ummu Aiman, kullum Daddy ƙara kusantar lahira yake gaba ɗaya, sannan a hankali jininsa zai ƙone. Menene ya sanya hakan? Menene ya sa mutane ba su da tsoron Allah ne? Me yasa kowa kansa ya sani?" Ta ƙara maganar tana sakin kuka mai ratsa zuciya. "Kina kallo babu Aromas na masarautar, ba Broda Shakiru, ba Junaid, balle babban Sharafuddin. Menene ya sanya hakan ne? Why ba su son zama tare da mu?" Jan numfashi Ummu Aiman ta yi kafin a hankali ta sanya hannunta ta kama hannun Salimat suka nufi sasanta. Suna barin wajen, Iyalode da ke laɓe ta riƙe haɓa da sauri kuma ta juya ta nufi sasan Queen Ayola. Tana zuwa Queen Ayola ta bata umarnin shiga. Zubewa ta yi gabanta tare da faɗin, "Ina miƙo gaisuwa uwa ga masarauta, jagaba ga mutanen Kanzab. Allah ya ƙara maki lafiya, mai ɗakin King Tunde Muhammad Jalal." Jinjina kai Queen Ayola ta yi kafin a hankali ta gyara zama, tana mai sauke ƙafafunta ƙasa. "Idan da sallar ta kenan, me ke tafe da ke?" Ajiyar zuciya Iyalode ta yi tare da gyara zama ta ce, "Abun ne babu daɗin ji, ban san me mutane suke so ba." Fashewa ta yi da kuka tare da share majina kafin ta ce, "Wai ashe bawan Allah nan duk irin ciwon da yake, wai guba aka bashi a cikin abinci?" A gigice Queen Ayola ta miƙe tsaye tana cewa, "What? Guba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani mara tsoron Ubangijin ne wannan?" Ta faɗa hakan idanunta na kawo ruwa. Tashin hankali ƙarara ya bayyana a saman fuskarta. Iyalode tana ƙara sakin kuka ta ce, "Daman kowaye wannan ba zai wanye lafiya ba. Fi sabilillahi, me ya aikata musu? Amma dai wannan ba zai ga annabi ba. Yanzu idan muka rasa garkuwarmu, yaya za mu yi? Babu wanda za mu samu wanda zai zama tamkar King Tunde Muhammad Jalal sai ubangidana Jalaluddin Tunde Muhammad Jalal. Allah sarki bawan Allah." Wani irin kallo Queen Ayola ta yi wa Iyalode, sai kuma ta ɗauke kanta tana mai tunanin wanda ya sanya wannan gubar. Taɓa baki Iyalode ta yi, ganin hakan ya sanya Queen Ayola ta ce, "Za ki iya tafiya." Da sauri ta juya tana zuwa waje ta sanya dariya ta ce, "Munafuka, ni fa ban yarda da wannan matar ba, shegiyar isa da izza kamar 'yar gidan Ƙaruna." Ummu Aiman ce riƙe da hannun Salima har suka isa cikin babban falonta mai kyau da tsari. Sosai falon ya ƙayatu da kayan zamani. Zaunar da ita ta yi kafin ta juya cike da natsuwarta. Ta nufi wajen wani firij ta ɗauki ruwa mai sanyi tare da wani glass cup mai kyau. Zama ta yi kusa da Salimat kafin ta tsiyayi ruwan a cup ta ba wa Salima. Karɓa ta yi a sanyaye ta fara sha tana sauke ajiyar zuciya. Sai ta sha ruwan sosai kafin ta sauke wata wahalalliyar ajiyar zuciya. Idanunta cike da hawaye ta ja ta lumshe. Dole ta ƙara dakewa wajen ganin ta haɗa karatunta na criminology justice. Shi kaɗai zai bata damar tunawa da wanda take zargi a sarari. Gashi a yanzu idan ta ce za ta yi magana, dole ta nemi hujja, amma ba ta da wata hujja ko guda ɗaya a tare da ita. Kallon yadda take sauke ajiyar zuciya Ummu Aiman ta yi, hakan ya nuna cewa zafin da zuciyarta take mata ya fara sauka. Gyara zama ta yi cikin lallashi da kuma kalamai masu daɗi ta ce, "Look Salimat, ina mai tabbatar miki cewa wa'innan mutanen da suka aikata wannan abun ba su ƙaunar ganin rayuwarku ta ci gaba." Nan dai ta babbata baki. Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta ɗauki ruwa ita ma ta sha, saboda zuciyarta gab take da karyewa. Kafin ta kalli Salimat wacce ta yi shiru tana kallonta ta ce, "King kenan. Ba kowa ke son ka saboda Allah ba. Maƙiyi yana da saurin ganewa, amma mu maƙiyanmu masu son rusa tubalin da aka gina na wannan masarautar sun zo mana a siffar masoya kuma na jininmu. Gane su zai mana matuƙar wahala. Dole komai sai an bi a hankali, kuma ina da tabbacin duk wanda ya aikata hakan.
Zai ƙara ƙoƙarin aikatawa nan gaba. Ina roƙon Allah kuma kada ya sake bashi damar cutar da kowa da ke cikin masarautar nan. Komai zai zama daidai insha Allahu. Mu ci gaba da addu'a kawai. Umma Aiman ta faɗa tana mai ɗauke idanunta saboda hawayen da suka cika idanunta. Miƙewa Salima ta yi ta ce, "Bari na je na duba jikin nasa. Ƙilan yau zan nemi private jet domin fita da shi wata ƙasar. Allah ya ba da sa'a, ya tsare, ya kiyaye." Shine kawai abin da Ummu Aiman ta iya faɗa. Domin ta san a koda yaushe za a iya samun King Tunde Muhammad Jalal ya rasa ransa. Wannan dalilin ya sanya ko wajensa ba ta iya zuwa. Kai tsaye Salima sashin King Tunde ta nufa, kanta a ƙasa, idanunta kuma cike da hawaye. Dubawa ta yi da mamaki ta ga babu duk securities ɗin wajen. Dole akwai dalilin barin su wajen. Tana cikin tafiya ne ta ji an jawo ta tare da toshe mata hanci da cocaine. Tana shaƙar fodar kuma idanunta suka lumshe, jikinta ya saki baki ɗaya. Tana ji ba ta iya kallon kowa aka yi sama da ita tare da soma tafiya da ita. A haka ta ji lokacin da aka shiga mota tare da shigar da ita ciki aka kwantar. Gaba ɗaya jijiyoyin jikinta sun saki. Wannan dalilin ya sanya ko yatsarta ba ta iya motsawa. A haka ta ji an yi wa motar key tare da yin waje da gudu. Ranar shaɗi, sassanyen numfashi ya fesar a hankali tare da murgina idanunsa gefen da yake jin motsin. Ganinta ya yi tsaye tana ƙoƙarin gyara zanin da ke shirin kunce mata. Julde kam gaba ɗaya ta manta cewa tun jiya da ya shigo bukkarta bai fita ba. Hakan ya sanya kai tsaye take gudanar da al'amuranta ba tare da tunanin yana ciki ba. A hankali ta kama bakin zanin za ta gyara, cikin rashin sani zanin ya kwance daga hannunta tare da yin sama. Kwaɓa fuska ta yi cike da gajiya da ɗaurin zanin, cikin siririyar muryarta mai daɗin saurare wacce take ɗauke da shagwaɓa ta ce, "Ayya, ya yi min kaɗan ai." Ta faɗa tana sunkuyawa tare da ɗaukan zanin ta fara ƙoƙarin ƙara ɗaurawa. Abu Malik ƙuri ya yi mata da gajiyayyun idanunsa masu kaifi, ganin tana ɗaura zanin babu zato babu tsammani kuma ya ga zanin ya kwance daga hannunta ya yi ƙasa. Zuciyarsa ce ta harba da ƙarfin gaske lokacin da surar jikinta ta bayyana, yayin da madaidaitan hips ɗinta suka sauka a cikin idanunsa. Da sauri ya rintsa idanunsa cikin rashin sani kuma ya ware leɓɓansa tare da furta, "Wayyo Ummu." Ya faɗa yana jan numfashi da sauri ya miƙe tare da ficewa daga cikin bukkar, hannunsa dafe da kansa. Julde a ɗan hargitse ta ƙarasa ɗaura zanin domin ya yi mata kaɗan, kasantuwar tsarin halittar jikinta masu girma ne. Tana da hips so masha Allah masu faɗi da kuma ɗan tuɗi. Ga kuma nonuwanta a tsaitsaye farare tas da su. Nipple ɗin nan mai ruwan hoda. Kwaɓa fuska ta yi tana jin ta duk a dame saboda sosai abin da Abu Malik ya faɗa na "Wayyo Ummu" ya ratsa cikin dodon kunnenta. Ƙara maraice fuska ta yi tana turo baki gaba ta ce, "Aljani kawai." Ta faɗa tana murguɗa bakinta tamkar yana gabanta. Juyawa ta yi tare da sanya hannunta ta riƙe ƙugunta tana hararar gefe guda ta ce, "Shi ne za ka wani zo ka tsaya a kaina ko ka kalle ni ko? Daman na san kai ne jiya har da wani shigewa jikina ko?" Ta ƙara maganar idanunta na kawo ruwa cikin ƙasa da murya daidai yadda na kusa da ita zai ji ta. Ta ce, "Amma bakinka ƙamshi, na san kuma farare ne ko? Don Allah ko za ka san mini abin da kake sawa a bakinka?" Ta ƙara maganar tana ɗan haɗa hannayenta waje guda alamar roƙo. Bata san cewa duk wanda take wa surutun ya riga da ya fice daga ɗakin ba, balle ya ji roƙon nata. Yana fita ya tsaya cak sabida taron mutanen da suke wajen. Gaba ɗaya shi ya ma manta da batun cewa yau zai rama dukan da aka yi masa. Tsaki ya ja don shi bai ga amfanin wannan game ɗin ba, domin har yanzu bai san dalilin yin game ɗin ba. Kawai dai salon mugunta da salon cin zalin mutum. Ya ƙara zancen a ransa yana cije bakinsa. Arɗo da ke tsaye yana jiran fitowar Abu Malik ya yi saurin ƙarasawa inda yake tsaye, fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "Gashi za ka tafi, har yanzu ba mu san sunanka ba."
Ya tambaya yana mamakin yadda Abu Malik yake maraice fuska tamkar zai sanya kuka, domin har yanzu bulalar da aka yi masa tana mugun damunsa. Sosai dukan ya ratsa jikinsa. Ya yi tamkar bai ji maganar da Arɗo ya yi masa ba, sai ma ɗauke kansa da ya yi can gefe guda. Murmushi kawai Arɗo ya yi kafin ya ce, "Lokaci ya yi, mu je ka fara, ga bulalar can." Juyawa ya yi gaba ɗaya tare da fuskantar Arɗo, domin mutumin ya fara damun rayuwarsa, ya fara shige masa, bai son takura ko kaɗan. Gashi ya ga mutumin ɗan hayaniya ne na bala'i. Fesar da numfashi ya yi a hankali kuma ya sanya hannunsa tare da ɗorawa a saman goshinsa. Ya shiga murza tsakiyar goshin nasa, yana jin yadda kansa yake sarawa. Cikin ɗan ɗaga murya kaɗan yadda sautin muryar ba zai dame sa ba ya ce, "Me zan yi muku? Na zo garinku kun bani kulawa. Ok, fine, na gode. Don Allah ku bar ni in tafi. Na gaji. Duka kuma kana sane ka bari aka daken, an yi don mugunta. Ni kuma ban yi, na yafe, ku je can ku ci kanku." Ya ƙara zancen yana dafa ƙirjinsa tare da sauke wata zazzafar iska daga bakinsa. Ya shiga sauke ajiyar zuciya a jejjere. Kallonsa kawai Arɗo ya yi ya fahimci cewa haushin dukan ne har yanzu bai sake sa ba, shi yasa yake son huce haushinsa a kansa. Ba tare da damuwa ba Arɗo ya kalli Abu Malik ya ce, "Tunda har ka bari aka dake ka, ya zama dole ka rama. Rashin ramawar kuwa yana nufin kai lusari ne wanda bai cika jarumin namiji ba. Rashin ramawar na nufin tabbas baka amsa sunanka na ɗa namiji ba, sai dai mata maza. Kuma za ka bar garin nan ana maka ihu ne tare da jifanka. Idan ka amince shi kenan, sai a raka ka da jifa da duwatsu." Ya ƙara maganar yana sakin dariya, domin ya yi hakan ne domin ya tunzura Abu Malik. Babu shakka kuwa haƙarsa ta cimma ruwa. Abu Malik da yake jin maganar Arɗo kamar almara, shi za a ma ihu? Kawai ya ce, yana yin gaba domin zuwa cikin inda ake jiransa. Tuni kuma jikinsa ya fara rawa. Yana shiga ya gyara tsayuwarsa tare da lumshe idanunsa. Barkiɗo da ke tsaye ya ƙara gyara tsayuwarsa yana mimmiƙa hannunsa, alamar dai shi ma a shirye yake da karɓar dukan na Abu Malik. Kallon gefe Abu Malik ya yi wa Barkiɗo yana faɗin, "Za ka ci gidanku, fuska kamar salat." Lamiɗo ne ya miƙa wa Abu Malik wata zabgegiyar bulala, sai ƙyalli take. Hannun damansa ya sa ya amsa, cikin ransa yake faɗin, "Bismillahirrahmanirrahim." Ya faɗa yana gyara zaman bulalar a hannunsa. Kallon bulalar ya yi sosai kafin ya ɗaga kansa ya kalli Barkiɗo. Nan take kuma ya ji wani haushi da baƙin cikin dukan da Barkiɗo ya yi masa. Hakan ya sanya ya ƙara riƙe bulalar sosai. A hankali kuma ya ware bakinsa cikin sarrafa harshe ya ce, "Ya Rahmanu ya Rahim." Ya faɗa yana mai shafa bulalar da tafin hannunsa. A hankali kuma ya ɗaga bulalar kafin cikin wani zafin nama ya sauke wa Barkiɗo bulalar a tsakiyar bayansa. A gigice Barkiɗo ya ware matse-matsen idanunsa tare da kama jikinsa waje guda. Domin tashin farko Barkiɗo idanunsa ya raina fata, bai dawo hayyacinsa ba ya ji Abu Malik ya sake sakar masa wata bulalar, wacce ya sanya ya furta "Au!" da ɗan ƙarfi saboda tsananin zafin shigar bulalar da ya ji ya ratsa masa dukkan wata gaɓa ta jikinsa. Abinka da cikakken namiji kuma ƙaƙƙarfa wanda ya saba motsa jikinsa ta hanyar yin gym kala-kala, uwa uba footballer, shi ya sanya ya zage dukkan ƙarfinsa yana laftar Barkiɗo da dukkan ƙarfinsa. A ransa yana ambaton sunan Allah. Barkiɗo tuni idanunsa ya fara kawo ruwa, zufa ta wanke masa jikinsa, sai tsuma yake. Idanun Abu Malik ne ya sauka akan wata bulalar da ke hannun Lamiɗo. Da sauri ya sa hannu ya amsa, ya haɗa hannu da dama ya shiga laftar Barkiɗo wanda tuni ya fara kurma ihu yana yin baya. Sosai Abu Malik ya gigita sa, ya ruɗa masa jiki da duka. Ganin babu sarki sai Allah ya sa Barkiɗo faɗin, "Wallahi na bar maka ita, na yafe, ba na son ta, ka rabu da ni haka." Ina sam AM baya gane karatun bare ya yi masa hadda. Duk inda Barkiɗo ya yi sai ya bisa ya daka. Ganin idan bai yi da gaske ba sai ya iya rasa ransa, Ya sanya ya ɗaga ƙafafunsa tare da arta'a na kare ya nausa cikin jeji kamar yadda Labbo ya yi. Ɓoyayyiyar ajiyar zuciya AM ya sauke, yana jin zuciyarsa wasai, ba shi da wata damuwa wacce ta shafi wannan dukan, domin sai da ya yi wa Barkindo duka wajen 50. Fesar da numfashi ya yi yana ɗan cusa hannunsa tare da hargitsa gashin kansa wanda yake jin ya yi masa nauyi sosai saboda rashin salon da bai ba. Mutane da yawa sai da suka yi mamakin yadda Abu Malik ya iya dukan Barkindo. Arɗo wani lafiyayyen murmushi ya sauke kafin a hankali ya ce, "Lamiɗo, kirawo min John Wuro domin ya zama wakilin wannan baƙon, kai kuma ka zama wakilin Julde." Jinjina kai Lamiɗo ya yi kafin ya miƙe ya nufi bukkar Janwuro. Babu jimawa suka dawo a tare. Fuskar Janwuro ta faɗaɗa da murmushi. Jalaluddin can ya nema ƙasan wata bishiyoyi wacce ƙasanta yake ɗauke da yashi mai sanyi, ga ruwa na ɗan tsatstsafowa ta ƙasan wajen. Yana zama Sweet ta zo ta shige jikinsa. Kwaɓa fuska ya yi yana ɗora haɓarsa a jikin Sweet kafin cikin ƙasa da murya ya ce, "Na gaji Sweet, ina son gida, ina son in rungumi Grandma, Ummu Aiman da duniya ta baki ɗaya, wato Daddy na. Na yi kewarsu Sweet." Ya ƙara maganar yana shafa gashin Sweet ɗin wanda ya ɗan hargitse
saboda wuyan da suka sha.
Gyara zama Janwuro ya yi tare da kallon Arɗo ya ce, "A matsayina na uba a wajen wannan baƙo, ina nema wa ɗana auren 'yarka Hauwa'u Julde. Ina fatan za ku bani wannan auren cikin girma da mutunci haɗi da karramawa." Jinjina kai Arɗo ya yi yana mai sakin murmushi ya ce, "Ni kuma a matsayina na uba a wajen Hauwa'u, ina mai farin cikin sanar da kai cewa na ba wa ɗanka auren ta halak malak." Alhamdulillah, Lamiɗo ya fara kafin Janwuro ya ɗauki kuɗi ya ba wa Arɗo ya sa hannu ya amsa. Nan suka shaida auren Hauwa'u Julde da kuma Jalaluddin Tunde Muhammad Jalal a kan shaidu wajen mutum 10. Tsakanin Julde da Abu Malik babu wanda ya san abin da yake faruwa sai da su Arɗo suka gama komai, sannan Arɗo da Janwuro suka nufi inda Abu Malik yake zaune shi da Sweet yana mata surutu, ita kuma sai jela take kaɗawa. Suna zuwa suka nemi waje suka zauna. Janwuro da ya fi shekaru a kan Arɗo ya fuskanci Abu Malik sosai tare da faɗin, "Yarona, alhamdulillahi ka yi nasara a kan abokin adawarka, ka shiga neman aure ba tare da ka san komai ba, amma cikin ikon Allah gashi ka samu damar samun yarinyar da ka shiga shaɗi a kanta." Wani irin abu ne Abu Malik yake bin su da kallo? Shaɗi? Yaushe ya shiga shaɗi? Wace yarinyar suke magana? Wannan su ne tarin tambayoyin da suke danƙare a cikin zuciyarsa. Janwuro ne ya ƙara zama sosai, ya fuskanci Abu Malik cikin nutsuwa da kuma halin dattako ya ce, "Tabbas wasan da Arɗo ya faɗa maka ba wasa ba ne haka kawai. Shaɗi ne wanda ake yin sa yayin neman aure. Barkindo da Labbo su ne suka shiga cikin shaɗi kafin sai kuma ka shiga daga baya. Shigarka kuma ya sanya Labbo fita, gashi kuma ka yi nasara duk da cewa baka san dalilin yin hakan ba. To alhamdulillahi a yanzu haka Hauwa'u ta zama matarka bisa jagorancin mu gaba ɗaya. Na zama wakilinka wanda na amsar maka auren a wajen Arɗo, na ba da sadaki kuma da hannuna. Julde ta zama matarka halak malak, kuma a yanzu za ka tafi da ita zuwa ƙasarku." Wata zabura Abu Malik ya yi, jikinsa na rawa ya shiga nuna Janwuro da hannu cikin tsantsar ɓacin rai da kuma tarin takaicin abin da suka yi masa ya ce, "Mene? Aure? Ha! Da wa ɗin ni dai? Oh my goodness! Saboda kun rasa yadda za ku yi da ƙaramar yarinyar ku shine za ku liƙa min ita? Wallahi za ku yi da na sani. Ba na son ta ko ɗaya. Kamar yadda kuka miƙa min ita, haka ni ma zan mayar da ita baiwa. Daman ai ba ƙaunarta kuke ba. Well, ni ma haka, kun ga an yi 50-50 kenan." Ya faɗa yana sakin wani zazzafan huci daga cikin bakinsa. Idanunsa ya kaɗa ya yi ja, kana kallonsa za ka fahimci yana cikin damuwa. Gaba ɗaya ya birkice, gargasar jikinsa duk ta mimmiƙe. Janwuro kallonsa ya yi domin ya san za a rina.